Gwamnatin jihar Katsina ta arewacin Najeriya ta ce za ta shirya muƙabala tsakanin Sheikh Yahaya Masussuka da ke da'awar Ƙur'ani zalla, wanda ya ce bai yarda da hadisai ba, da kuma sauran malaman addinin Musulunci na jihar waɗanda su kuma suka ga akan tafiyar da yake yi suka yi kira akan kuskure ne, su sun yarda da hadisai. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar ya fitar a ranar Talata 18 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2025, mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai Ibrahim Almagafai, ya ce za a shirya muƙabalar ne bayan da sulhun fadar Katsina ta yi wa Masussuka da ƙungiyar Izala kwanakin baya ta ci tura. Wannan sulhu dai ba ta haifar da ɗa mai ido ba, don haka mafitar ita ce kawai a baje ta a faifai, kowa ya kawo nasa hujjojin, a shirya wannan gagarumin zama. In ya so duk wanda aka kayar kar a ƙara jin bakinsa. Domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga gwamnatin jihar Katsina, wato Umaru Dikko Radda, wanda ya umarci Malam Yahaya Masussuka da ya shirya kare kansa bisa zargin da ake masa a gaban majalisar malamai. Daga nan ne kuma za a tsara dokoki da tsare-tsaren waɗanda daga sannan duk wanda ya kauce musu to gwamnati za ta ɗauki gagarumin mataki a gare sa, kuma matakin da ya dace a kan doka. Wannan al'amari shine ya fita ta hanyar sanarwar da wannan shugaba ya bayar kai tsaye. Wannan mataki na gwamnatin jihar Katsina da ta ɗauka na shirya wannan muƙabala tsakanin Sheikh Yahaya Masussuka da kuma sauran malamai na jihar wani sabon salo ne da gwamnatin ta ɗauka domin magance rikice-rikice ta matsalan addini waɗanda suka kunno kai. A yayin da ƙasar take fama da rigingimu da kuma tashe-tashen hankula na ɓangaren 'yan bindiga, a daidai lokacin kuma wasu suke ƙoƙari su kunno wa wato wannan yanki wani matsala wanda zai zama na cewa al'umma za su rasa da wanne za su ji. Kuma wannan batu ya jawo cece-kuce ƙwarai da gaske, musamman ganin cewa Masussuka ya fito ƙarara yana cewa yana bin Alƙur'ani ne zalla ba tare da karɓar hadisai ba, wanda hakan ya sa ya yi saɓani da wasu malamai da dama, a ciki har da malaman Izala da wasu malaman Sunna. Dalilan da suka kai ga gwamnati ɗaukan wannan mataki. An yi sulhu tun a baya, wato bayan gwamnatin ta tabbatar da cewa ƙoƙarin da fadar mai martaba Sarkin Katsina ya yi domin sasanta tsakanin ɓangarori guda biyun ya gagara. Wannan ya nuna da cewa batun ya zurfafa har ya zama na cewa ya saɓa da yadda aka saba gani, kuma hakan ya ƙara tayar da wata muhawara inda za ta tayar da ƙura, ya zama na cewa wato an kasa samun zaman lafiya da lumana a cikin al'umma. Akwai koke-koke da zarge-zarge ga yanda Masussuka yake fuskanta ta ɓangaren zargin yaɗa wasu aƙidoji da kuma wanda suka saɓawa mazhabar Ahlus-Sunna da mafiya yawan mutane a wannan ɓangare suke bi. Yayin da gwamnatin ta ga dacewa dole ne ya bayyanar da gaskiya kuma ya zama na cewa ya kare kansa a duka bisa zarge-zargen da ake yi masa. Ganin gwamnati na shiga tsakani, wannan mataki yana nuna cewa gwamnatin Radda tana son ta tsaida doka da oda a harkokin addinai, musamman idan har abubuwa da ake yaɗawa yana iya haifar da tashin hankali da kuma jawowa da kawo rarrabuwan kawunan jama'a. Daidaita malamai da kuma ɓangaren dokoki. Gwamnati ta ce bayan muƙabalar shine za a tsara, wato za a yi wasu sabon tsare-tsare ga duk mai wa'azi wanda zai bi. Wannan kuma yana iya zama wani sabon tasiri da kuma tsari da zai rage matsalolin wa'azi da kuma wato bin dokoki da kuma daidaito yadda ya kamata. Ƙalubale zai iya tasowa na ɓangaren wato wannan al'amura idan har ba a bi a hankali ba. Idan har ba a tsara muƙabalar da tsari mai yanda ya dace ba, to tana iya zama wani sabon al'amari ga ɓangaren wasu jama'a. Maimakon tattaunawa ta ilimi, da yiwuwar magoya bayan ɓangarori biyun su rikiɗe zuwa wani al'amari in har nasu ɓangaren bai zama ya samu hujja ba. Dole a guje wa son rai, son zuciya, a yi gaskiya da adalci. A taƙaice dai wannan mataki na gwamnatin Katsina na zamewa wata hanya ta tabbatar da zaman lafiya domin kare martaban malamai da kuma tsaftace wa'azi da ake yi cikin al'umma. Amma kuma nasarar wannan muƙabala tana buƙatar tsarin tsaro da gudanarwa cikin hikima da kuma tabbatar da cewa an kiyaye mutuncin kowa da kowane ɓangare. Hujja ce ake magana akan Alkur'ani da kuma hadisai, wanda ya yarda da Alkur'ani zalla sai ya kawo tashi hujja, wanda kuma ya yarda da hadisi da Alkur'ani to shi ma sai ya kawo tasa hujjar. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da waɗannan al'amura da suke tasowa a yayin da Arewa take fama da wani matsanancin mawuyacin hali na ɓangaren 'yan bindiga da masu satar mutane da kuma wato matsalar tattalin arziki?
Da ake fama da shi, kuma a daidai lokacin aka taso da irin waɗannan al'amura. Irin waɗannan abubuwa me yake nufi ne, 'yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.